Sani da Bello Yabo, Malam Bello Yabo. Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya ƙara masa ikhlasi, Allah kuma ya karɓi ayyukansa. To, irin wannan mutum zai magana a gaban malaminsa kuma ubansa, zai rasa me zai ce. Kuma musamman ban shirya wani abu na musamman gaskiya da zan faɗa ba. Gashi kuma yanzu lokaci ne na mutane suna sabgoginsu, suna hutawa, wasu kuma suna nazari da sauransu. To amma irin umarni wannan in ya zo mana, mu sharafi ne a gare mu mu sadar da wannan umarnin da aka yi mana. Wataƙila abin da zan faɗakar da mu, ban sani ba ko Allah ya amfanar da ni da abin, kuma Allah ya amfanar da ko da mutum ɗaya ne a cikinmu, domin shi amfanin in dai za a same shi, ko da mutum ɗaya ne Allah ya amfana da abin da ka faɗa, ka ci nasara. Mansur ibn Ammar, Allah ya ji kansa da rahama, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da aka yi na Ahlus Sunna, wanda ya rasu shekara ta 225. Bayan ya rasu, sai aka yi ta mafarki da shi. A irin mafarke-mafarken da aka yi da shi, sai aka gan shi a cikin wani yanayi da alama ana masa kyakkyawan zaton cewa ya samu arziki a komawarsa zuwa ga Allah. To wani daga cikin bayin Allah da suka gan shi sai ya tambaye shi yake cewa, "Ma za fa'ala Allahu bika ya Mansur?" Allah ya maka ya Mansur? Sai ce, "Qala Allahu li ya Mansur, atadri bima ghafartu lak?" Abinda Ubangiji ya ce min, ya Mansur, ka san me yasa na gafarta maka? Sai ya ce, "La adri ya Rabb, ban sani ya Ubangiji." Sai ce, "Li'annaka wa'azta fi majlisin min majalisika fa baka 'abdun min ibadi." Ka taɓa yin wa'azi wata rana a inda kake yin wa'azi, sai wani bawa daga cikin bayina ya yi kuka saboda tsoron abin da ka tunatar na wa'azi. Fa wahabtuhu lak wa wahabtuka la. Wannan kukan da yayi saboda wa'azin da kai, sai muka yi masa gafara. Kai kuma saboda wani yayi kuka a wa'azinka, sai Allah ya karɓi aikinka sakamakon kukan da wannan bawan Allah. To a magabata na gari in sun yi mafarki ba su cika barin sai tafi a haka ba. Sukan auna shi da shari'a kuma su fassara shi. Da wannan sai malamai suke ganin cewa wannan za a iya ɗebe kewa da wannan ru'uya da aka yi ta Mansur ibn Ammar wajen ƙara sa rai da fatan cewa in har Allah ya taimake ka, ka tunatar kuma wani ya fa'idantu da tunatarwa kuma ya aiki da ita, to Allah da za ka iya samun rabo a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Kuma wannan yana da asali a cikin shari'a. To wannan yasa idan aka ce ka faɗakar ko ka tunatar, ko mai ƙanƙanta abin da kake da shi, sai ka bi umarnin da aka baka. ‘Yan uwa, wayannan iyayen namu da Allah ya azurta mu da su, ya sa kuma muka taso da ƙwarinsu kuma da himmarsu, ba abin da ya rage mai musu fata da addu'ar illa Allah ya sa su cika da imani. Mu ma kuma mu ci gaba da yi wa kanmu addu'ar Allah ya sa mu cika da imani. Domin ƙarshen rabauta a wajen Allah shine ka cika da imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Al-Musnad na Imam Ahmad da Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim daga Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa da yawa akan samu mutum zai yi ta yin aiki irin aikin ɗan aljanna. Innal mar'a ko innal insana la ya'malu bi amali ahli aljannati fi ma yabdu lin-nas. A abin da ya bayyana a wajen ko mutanensa ko mutane baki ɗaya, wa huwa min ahli nar, amma ƙarshen sakamakon sa wuta zai shiga. Wataƙila kuma za a iya samun mutumin da yake aiki irin aikin ‘yan wuta fi ma yabdu nas, Ko dai a wajen mutanen da suka saba masa, ko kuma a wajen ma mutane baki ɗaya. Wa huwa min ahli aljanna, amma ƙarshe Allah ya rubuta aljanna zai shi. Hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya nuna ba haka nan kawai mutum zai aikin aljanna kuma ya mutu ya shiga wuta ba. A'a, sai in ƙaddara ta Ubangiji ta riga, rubutu na Ubangiji subhanahu wataala yayi tasiri a kansa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisin sahihain daga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Anan kaga manzo Allah sai nuna wannan rubutun da yake cikin Lauhul Mahfuz sai ya zo ya shiga tsakaninsa da aikin aljanna, sai ya aikin wuta, sai ya shiga wuta. Haka zalika kuma wani zai ta aiki irin na 'yan wuta, shi ma sai ya zama dab da shiga wutar, sai kuma wannan littafin sai ya zo ya rigaya a gare shi, sai ya aiki irin na 'yan aljanna kuma sai ya shiga. To ashe abin da Allah yake saka wa mutum da shi shine abin da ya mutu a kansa. Kaga kenan duk mai hankali kamata yayi ya roƙi Allah ya sa ya zama ƙarshen rayuwarsa shine ya cika da abin da Allah ya yarda da shi. Wayannan bayan Allah sun taso rayuwarsu tun asali, Allah ne shaida, mu ma kuma shaidu ne akan cewa duk abin da suke yi a iya sanin mu, wato suna yin abin da suke neman yarda Allah ne. In kaga mutum ya faɗa cikin kuskure, to a wajen neman hanyar yardar Allah da kuma jan mutane zuwa ga samun yardar Allah, wataƙila wani lokacin rashin sani, wani lokacin wani abu na ajizantaka ta ɗan adam, mutum sai ya faɗa cikin kuskure. Saɓanin waɗanda asali duniya suka nufa, ko kuma sun nufi ɓatar da mutane, ko kuma sun nufi wani abu makamancin haka. Irin mutanen da suke wannan gagarumin aikin, Allah baya barin su haka. Mun ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika, shine shugaban masu takawa da tsoron Allah, kuma shine shugaban ƴan aljanna gaba ɗaya. Mun ga yadda sahabbansa suka dinga cikawa, mafiya yawancinsu sun cika a tsaka da aikin Allah, wasu an kashe su a wajen jihadi, wasu kuma suna cikin gwagwarmaya. Sayyidina Abubakar yana cikin gwagwarmayar khilafa, wanda 24 hours gaba ɗaya a cikin ibada yake. Ita kanta khilafar ibada ce, domin ya riƙe abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar musu na amana. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara da a gare shi, yana sahun sallah aka kashe shi. Wace irin shahada ce tafi wannan shahada? Sayyidina Uthman yana riƙe da khilafa akan khilafar, dan ya tsaya akan alƙawarin da suka yi tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ahida ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mun wani alƙawari, mun tattauna da shi, wa inni sa'irun ilayhi, ko wa inni sabirun alaihi, na kuma yadda zan haƙura in dage akan wannan alƙawarin da muka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wataƙila alƙawarin yana cikin wancan hadisin na Ka'ab wanda yake cewa idan Allah ya sanya maka wata riga kuma munafukai suka so ka cire rigar, kar ka cire. Sai na Usman sai da ya ƙara maimaita wannan lokacin da ‘yan tada ƙayar baya suka zo suka kewaye shi. Sai da na Aliyu ya shi fito masallaci, yana fita ya tada mutane sallar asuba, bayan yayi nafila ya fita, aka tare shi a hanya aka kashe shi. Kuma ka bi tarihin sabon manzo Allah sama, duka zaka gansu ba wanda Allah ya wata cikawa da zaka kalli kirkin Ubangiji da karamcinsa da kuma kyautarsa da adalcinsa ba za ka yi masa fatan aljanna ba. To haka mafiya yawan tabi'ai, musamman waɗanda suka shagalar da rayuwarsu wajen rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, koyar da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, aiki da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu sun mutu suna sallah, wasu sun mutu a hanyar neman ilimi, wasu sun mutu a wajen ɗaukaka kalmar Allah a jihadi. To haka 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 har tabi'ut tabi'in. Wasu ma saboda wato karamci na Ubangiji yakan bari ma su faɗi wata kalma wadda in suka faɗi kalmar za a gane cewa ina suka tafi. Kawai manzo Allah sallama, Nana Aisha ta ji shi yana cewa fir rafiqil a'la. Dama shi manzo Allah sallama kowa ya san waye shi, kuma kowa ya san ina zai tafi.
Amma dan ya zama sunna ga duk waɗanda za a kyautata musu zato, sai ya zama manzo Allah sallallahu tun yana da rai, a ƙarshen lahaza ta rayuwarsa ya faɗi kalmar da kai tsaye ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina ya tafi. To haka cikin bayan Allah ma wanda Allah ya yi musu kyakkyawar cikawa. Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya ƙara yadda a gare shi, tabi'i ne, ya gamu da manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ce ya gamu da sahabban annabi sama waɗanda lokacin manzon Allah sama matasa ne. Ya ga Anas, ya ga Jabir, ya gansu da yawa irin waɗannan sahabban. To Umar, ƙarshen abin da aka ji ya cika da shi, ji aka yana tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Kaga wannan abin da yake nuna maka cewa kamar an buɗa masa, ya ji a jikinsa saboda kyakkyawan zato da yake wa Ubangiji subhanahu wataala cewa Allah ya karɓi aikinsa. Sai gashi ya cika da ayar da take nuni akan maganar aljanna. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda al-Imam Abdurrazzaq ya rawaito a cikin al-Musannaf da Abubakar ibn Abi Shayba da isnadi wanda yake ingantacce, sahahu Ahmad Shakir wa ghairuhu. Lokacin da ya suma kafin ya mutu, yana farfadowa cewa yake cewa, ya ku ƴaƴana, ku tuna sahibul raghif, wani mutum wanda yake ma'abocin biredi. Ƙarshe da ya ba su labarin mutumin, sai ya zama yana hakaito karamcin Ubangiji ga waɗanda suka zo dab da mutuwa. Kaga wannan Allah ya masa kyakkyawar cikawa. Haka in ka taho manya-manyan malamai, al-Imam Abu Zur'a Ubaidullah ibn Abdul Karim Ar-Razi, malamin Bukhari ne, Allah ya ji kansu da rahama. Duk da cewa Bukhari ya riga shi mutuwa, amma malamin Bukhari ne. Ko da Bukhari ya gama sahih, bai fitar da shi ba sai da ya kai wa Abu Zur'a. Abu Zur'a ya bi shi daga farko har ƙarshe. Sai da Abu Zur'a ya jinjina ya ce a sake shi, jama'a su fa'idantu da shi, sannan Bukhari ya saki sahih. Kamar shine supervisor na Bukhari. Ubaidullah ibn Abdul Karim baya wasa akan harkar sunna. Lokacin da ya zo yana rashin lafiya ta mutuwa, Muhammad ibn Muslim ibn Wara da Abu Hatim Muhammad ibn Idris Ar-Razi suka je duba shi a daidai lokacin da yana kan ganiyar jin jiki, daidai lokacin da mutum ma baya iya magana, kusan duk an fidda rai da shi. Da suka ga halin da yake ciki, malaminsu ne, abokin karatunsu kuma, duk sai jikinsu ya sanyi, suka ba fidda ran cewa wannan zai rayu. To amma suka ga to mutumin nan ya yi gwagwarmaya, ya kamata a laƙana masa kalmar shahada don ya cika da ita. Ba wai gwagwarmaya ce kaɗai ba, a'a, Allah ya karɓa kuma ya samu kyakkyawar cikawa. To waye zai laƙana masa? Duk sai suka ji tsoro, saboda malami yana da kwarjini a idon ɗalibansa. Ba yanzu ne da aka rena malamai ba, duk maganar da kaga dama sai ka gaya wa malami, kai masa duk tambayar da kake so. Su can shayin malamai suke ji, ba sa iya sakin jiki su yi mu'amala da malamansu sai suna ɗarɗar. Kuma haka suka samu labarin sahabbai su ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum sai ya daɗe da tambaya a zuciyarsa, yana so ya tambaya amma yana jin nauyi saboda tsoron kai ya faɗi wani abu da malaminsa zai ji ba daɗi. To gashi dai kuma abin da za su faɗa ɗin mai mahimmanci ne, wannan yana to ka faɗa masa, wannan yana ka faɗa masa, kamar da Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin Taqdimatul Jarh wa Ta'dil. To sai suka ce to abin da za a yi, mu matso kusa da shi mu yi muzakarar hadisin cikawa da kalmar shahada, wataƙila in ya je ya tuna falalar sai ya cika da kalmar shahada. Sai ce to mu matsa. Suka matsa. Sai ya ce a tazkuru, shi Muhammad bin Muslim ya ce a tazkuru, ya ce da Abu Hatim, a tazkuru hadisa Mu'ath na cikawa da la ilaha illallah? Ya ce eh, zan iya tuna shi. Ya ce to ba ni shi. Sai ce haddasani Abu Asim annabi qala haddasani Abdul Hamid ibn Ja'far. To yana faɗar haka sai yawun bakinsa ya fara kafewa, Zai faɗi na ukun an Salih, sai ya kasa ƙarasawa, sai ya fara inda inda. Sai ce, to a dakata, ai ni ma ina da shi ta wajena, ni kuma na ji shi a wajen Muhammad bin Bashar qala haddathani Abu Asim Dhahhak ibn Makhlad qala haddathani Abdul Hamid ibn Ja'far. Shi ma yana zuwa kan Salih din sai ya kakare saboda fargabar malamin su, a gaban malamin su za su kar kuma malamin nan ya tashi ya fahimci me suke nufi. To shi kuma yana kwance saboda harkar kenan yaɗa addinin Allah, kuma Allah ya so ya nuna wata karama akan bawansa. Sai kawai ya yi nuni da kansa alamar yana so a ɗaga shi. Sai aka yi sauri aka tashe shi, aka ɗaga shi, aka jingine shi, ya zauna. Ya daɗe baya magana saboda cutar ajali. To amma ya ji an ɗauko hadisi an kasa ƙarasawa. Sai shi ma ya ƙyar a magana ta mara lafiya ce, haddasani Muhammad bin Bashar, ya huta. قال حدثني أبو عاصم النبيل، يهوتا. قال حدثني عبد الحميد بن جعفر، يهوتا. عن صالح بن أبي عريب، يهوتا. عن كثير بن مرة، يهوتا. والله ما كذبني أنه سمع معاذ بن جبل لا إله إلا الله. Yana zuwa daidai nan sai aka zara. Ya zama da ƙarshe abin da ya cika da shi. Kaga ko ka ƙi Allah kaga mutum ya yi wannan kyakkyawar cikawar, iya ƙarshen binciken da za ka yi ka ce kada masa kyakkyawan fata, tunda ƙarashen magana shine da khalal janna. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala janna. Ya faro da gwagwarmaya akan yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya cika da yaɗa sunnar Annabi. Wani kuma Allah zai cika masa da yaƙini da tabbas, kamar Sayyidina Usman, ranar da wato takunkumi yayi takunkumi, tun a satin ƙarshe sai ya zama kullum azumi yake. To ya zama ya ɗau azumi ranar Alhamis 17 ga watan Zulhijja shekara ta 35. An sha ruwa, amma 'yan ta'adda sun hana a shigo da abin da za a sha ruwa gidan sai ko ruwa babu. Haka har bayan isha har dare ana ta neman yadda za a yi a yi smuggling ɗin ruwa a gidan ya samu ya sha, ba a samu har lokacin asalatu ya. To sannan ne fa Allah ya sa aka samu dama ta ɓarauniya hanya aka shigo da ruwa. Ana kai masa ruwan ya ce, a'a, na ɗau azumi. Aka ce, to ai yau Juma'a, ka ɗau azumi ran Juma'a? Ya ce mafarki ne na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakarin da Umar suka ce min, sum ya Uthman fa innaka tuftiru indana. Usman, ka ɗau azumi, zaka sha ruwa a wajenmu. Wannan kai ka tabbatar da daga jin wannan ka san ya gama samun karɓuwa a wajen Allah, zai je game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Usman. An samu waɗansu sahabbai kamar irin su Bilal sun zo rasuwa ana kuka, matarsa tana wayyo bakin ciki na, yana ni kuma wayyo farin ciki na, gadan alqal ahibbata Muhammadan wa sahaba, ni kan gobe zan haɗu da masoyana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma manya-manyan abokanansa. Kaga wannan kyakkyawar cikawa ke. Akwai wanda shi kuma aikinsa ne zai nuna yayi kyakkyawar cikawa. Kuma wannan ba fa sai a zamanin da ba, har a wannan zamanin. Allah ya ji kan Malam Ja'far, yana cikin mutanen da muke kyautata musu zato. Kafin Malam Ja'far ya rasu ya dinga yin wasu abubuwa na ban al'ajabi. Duk mutanen da suke da ɗan damuwa da shi ya dinga bin su, waɗanda shi da yana zaton kamar shi ke da gaskiya a cikin 'yan matsalolinsu, yana bin su yana ba su haƙuri a yi sulhu. Duka ya gyaggyara tsakaninsa da mutane. Kuma matsalarsa da mutane, saboda mutum ne mai principles, yana da tsare-tsarensa, kuma baya compromising principles ɗinsa. Idan ya fahimci cewa za ka ɓata masa manufarsa, to zai iya rabuwa da kai, kai naka, shi ma ya nasa. Kowa ya san Malam Jafar, ya san shi da haka. Yanzu in ya zo karatu, wallahi mu da muke almajiransa, ɗaga kai mu kalle shi ya mana wahala. Gaisawa da shi sai ka tari lokacin da za ka kasan zai baka hannu, amma akwai lokacin da za ka tari gabansa ko kula ka ba zai wuce. Kamar Allah ya haska masa ba daɗewa zai ba a rayuwa, shekara 47 zai. To da haka shekara 47 kuma in bai dage ba, ba zai wannan achievement ɗin ba. In ya tashi da karatu ya ɗauki littafinsa, ka zo ka ce za ka karɓar mai littafi, a'a.
In ya dasa gabansa kamar jirgin ƙasa haka yake, sai a gida zai tike. Haka nan ba za ka je kai sallama da shi ya fito. Wato wasu irin wannan principles ɗin sai su ba sa jin daɗi, har wasu ba su iya gaya masa magana. Akan idona na ji wanda suka gaya masa magana. Ya ce min in zo gidansa in same shi, na zo na zauna a ƙofar gidan awoyi ina jira sai ya fito. To su kuma suka zo suka aika, ya ce suwaye, aka zo aka faɗa, ya ce to ba shi da lokacin fitowa. To kuma daga baya, bayan kamar awa ɗaya, wasu sai suka aika, sai ya fito. Da ganinsa ya fito yana nazarin karatu ne, babbar riga ya sa ma kamar ba ko kamar ƴar shara ce a ciki. Da gani sai da ya sa babbar rigar ya fito. To amma ashe wa'annan ɗin ya yi alƙawari da su ne, ya ba su lokaci su zo. To ni ma da ya gani ya ce, ya baka tura ba? Ai ba zan iya tura ba, ni ina ƙarami ma lokacin, ban shekaru na ba su kai. Sai ya bani takardar da zai bani. Akan ido na ji wa'annan suna cewa malam wannan ba su da tsoron Allah, su wa'annan da yake masu kuɗi ne an saurare su. To irin wannan Malam Jafar baka taɓa jin yayi raddi ba, ƙyale su mutane. Ya taɓa yin wata lacca ya sa mata "Ina da ta cewa". A ciki ya faɗi wasu maganganu da Allah ya kai su kunnensa ya ji na wasu abubuwa da wasu suke faɗa game da shi, kuma duk ya ba da amsa. To sai gashi ya zo a ƙarshen rayuwarsa, ya zo ya yi sulhu da waɗanda ma hasali ma su suka zalunce shi, ba shi ya zalunce su, don kai ya bar wani majal na shakka. Sannan Allah ya zo ya masa wata cikawa da ya gama aikin Allah, ya gama zagaye na da'awa, ya zo kuma ya kwana da niyyar a ranar zai haska wa al'umma wani abu da zai zama sanadin ceto ta daga wani yanayi na zalunci da rashin tabbas. To kafin ma ya kai wannan ɗin, ya ɗan yi jotting ɗin fawa'id, zai karantar da arba'una hadis a Ɗorayi. Ƙarshe da takardar a aljihunsa ya rasu. Dama an idar da sallah asuba ya kan ɗan yi briefing ɗin mutane kaɗan. Ya zo aka harbe shi, kuma aka ji duk speaker tana wuyansa ya faɗi, ana jiyo kalaman da yake yi. Kuma Allah ya ƙaddara surar da ya karanta suratul insan, a suratul ma'arij. Kuma a cikin suratul ma'arij ɗin farko farkonta akwai bishara. Ƙarshe kuma ya zo ya cika da wannan. Kaga wani aikinsa yana nuna haka. Muhammad al-Amin Shanqiti yana ta Allah Allah ya kammala Adwa'ul Bayan kafin ya rasu. Allah bai kaddara ya kammala Adwa'ul Bayan, amma sai ya tsaya a daidai faɗin Allah, "Ula'ika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun." Daga nan bai ƙara ko kalma ɗaya ba, Allah ya ɗauransa. Ƙarshe sai Sheikh Atiya Salim ya zo ya ƙarasa wannan tafsiri. To irin wannan kyakkyawar cikawar ita muke fata Allah Maɗaukakin sarki ya azurta malamanmu da ita, mu ma Allah ya azurta mu da ita.
Amin.
Akwai wanda kuma za su daɗe suna ɓatar da mutane, duk wata hanya ta shari'a sai sun bi sun ɓata ta, saboda wani abu da yake cikin zuciyarsu, saboda biɗa, saboda tsabagen lalacewa ta zuciya. Da yawan su wasu mun jijji labaransu yadda suka mutu. Yanzu kowa ya ga yadda Ibn Farid ya cika, Umar ibn Ali ibn Farid mai Ta'iyatul Sulukiya suke cewa ƙarshen ƙarshe da zai mutu ana jin sa yana cewa, "In kanat manzilati fil hubbi indakum ma qad ra'aytu faqad dayya'tu ayyami, umniyatu dhafirat nafsi biha zamanan, wal yawma ahsibuha adghasu ahlami." Ku ji fa abin da yake. Ƙarshe yana nadamar hanyar da ya bi da kuma irin yadda wato ya ɗora mutane akan hanya ta haɗa tsakanin Ubangiji da halittu, da kuma cewa kowa Allah ne, irin abin da 'yan haƙiƙa suke a yau. A nan nan da rayuwarmu mun ga littafi da aka rubuta, wani daga cikin mutane an ce da ya zo mutuwa ta yake cewa, "Ya Ubangiji, minti 5 kawai, ya Ubangiji, a bani minti 5." Ba za ka samu nutsuwa ba a cikin zuciyarka ka ga cewa mutum ya mutu yana neman a bashi minti 5. Ba za ka roƙi Allah ya jarrabe ka da irin wannan cikawar ba. Tun daga abubuwan da ka ji Allah yana faɗa, waɗanda sun zo mutuwa suna, "Ya Ubangiji, da ma a dawo da mu." Ma'ana kamar lokacin bai ishi mutum. Hammad ibn Salamata ibn Dinar al-Basri, Allah ya ji kansa da rahama, imamun thiqa min rijal, rawalahu Muslim wa ashabu sunan al-arba'a wa lam yarwi lahu al-Bukhari. Da aka tambaye, aka ce inda za a ce masa yau zaka mutu, Ba abin da zai ƙara, a yadda yake haka zai ci gaba, saboda dama shi kullum rayuwarsa ta zai mutunci. Kaga waɗanda Allah ya duba zuciyarsu sai ya tabbatar da su a haka. Kuma kar ka ga mutum yana yin wasu abubuwa kai tsaye kai masa hukunci da kanka. A'a, Allah maɗaukacin sarki shi yake tabbatar da bayansa da irin alƙawlu.
الله الظالمين.
Na'am.
ويفعل الله ما يشاء.
Zan cike da wani labari da Aban ibn Abi Ayyash, Allah ya ji kansa da rahama, ya ba da labari. Aban ibn Abi Ayyash tabi'i ne, ya rasu shekara ta 138 in ban manta ba. Yana yin ruwaya daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Amma yana da rauni sosai a hadisi shi Aban, saboda yana da raunin hadda sosai. Gama Allah ya ƙaddara cewa akwai masu rawaito ilimi, akwai kuma masu yaɗa shari'a da irin shari'ar da Allah ya ba su ta aiki. To shi yana cikin mutane mutamassikuna bis sunna, da'ifun jiddan fil hadith. Dan Shu'bah ibn al-Hajjaj ma ya jingina shi zuwa ga ƙarya, ya ce kazzab. A lokacin aka samu wasu manya suka samu Shu'bah suka ce, kai wa Allah ka daina taɓa malamin nan, saboda Ahlus sunna ne mai riko da sunna, mai kira zuwa gare shi ta. To shi ma Shu'bah ya san da haka, ya ce ku bar ni sai na istihara. Sai da ya istihara daga baya ce, wallahi ba zan daina magana a kansa ba, ar-rajulu yakdhibu ala rasulillah. Abin da yake nufi yana rawaito maganganu akwai kuskure a ciki. To amma Malik ibn Dinar yake cewa ma zilna narahu ala khair, iya sanin mu da shi akan alkhairi yake. Ayyub as-Sakhtiyani yake ce masa tawusul ubbat, inda bayan Allah masu bautar Allah duka tsuntsaye ne, to da zaka ga Aban a cikin su dawisu ne, Ibn Abi Ayyash. To shine yake ba da labari, ya ce wata rana ya huce kasuwar Basra, to sai ga waɗansu mutane huɗu suna ɗauke da wata gawa, wani mutum ya rasu, amma duk inda suka wuce ko kallon su ba a yi, kawai da wannan gawar suka wuce suna ta tafiya har sai da suka kai. Yana ganin haka sai ce, to wannan an saba maka gawa ana tashi ko a raka ta, amma wannan mutumin ba wanda yake ce, ni ko wallahi sai na ga wannan mutumin waye. Sai ya bi su, ya zama shi ne na biyar. Sai da suka je makabarta, aka je har makabarta aka aje gawa, ba bai san kowa a ciki ba, su ba wanda suka haƙa rami suka binne shi, suka yi komai, suka wanke hannunsu za su tafi. Ce da Allah ku tsaya, ina da tambaya, waye wannan bawan Allah? Suka ce wallahi ban san shi. Ya ce amma ya kuka ɗauko shi kuma? Suka ce to wata mata ce ta ɗauke mu haya, ta ce da Allah mu je mu kai shi mu binne shi, ta biya mu, yanzu mun gama binne shi za mu tafi. Ce to Allah ku nuna mana matan nan a ina take. Aka kai shi har wajen mata ya ganta, ya sallama da ita, ce baiwa Allah, wani bawan Allah ne aka ce ke kika ɗau mutane haya su binne shi, haka ne? Ta ce haka ne. Ya kuke da shi? Ta ce ɗana ne. Ta ce ɗanki ne? Ya ce ɗanki ne. Ta ce to me ya faru? Ta ce to tun da dai ka matsu kana so ka ji, shi dai abubuwan da yake yi baya burge mutane, mutane ma ba sa masa ma kyakkyawan zato, to amma shi ya san tsakaninsa da Ubangiji. To abin da na shaida kafin mutuwarsa ya zo ya same ni, ya ce min, ya umma, ya mahaifiyata, in idza ana mitu, duk sanda na mutu, fala tuhaddithin nasa bi wafati, ina miki bar miki wasiya, kake ga mutane na mutu. Tunda shi ba ta mutane yake ba. Duk da cewa wannan zai iya zama khilaful aula, tunda ana so mutane su san mutuwarka dan su zo da yawa su yi maka addu'a. Bisa ga hadisi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa wanda duk musulmai wanda ba sa shirka, muminai ba sa shirka 40 suka tsaya a bayan gawarsa suka roƙa masa shafa'a a wajen Allah, Ubangiji zai ba su cetonsa. To sai ya ce kar ki sanar da kowa mutuwata, kuma ina so idan kin haɗa ni ki sa ƙafarki akan kunci na, ki taka kunci na, ki ce haza jaza'u man asalla, wannan shine sakamakon wanda ya saba wa Allah, ma'ana ƙarshe dai sai ya mutu saboda ni mai sabo ne. Kuma ki ɗau mutane ki biya su su je su binne ni, amma don Allah ina roƙonki wata alfarma ɗaya, in kika tabbatar da an fita da ni, To ki ɗaga hannunki ki ce da Ubangiji, ya Ubangiji, na yarda da wannan ɗana wani ma kai ma ka yarda da shi. Kawai sai Aban ya ga matan nan ta sa dariya, sai ce, amma dai tur da ke ɗan ke irin wannan cika kuma kike fara'a kike dariya. Sai ta ce, wallahi duk abin da ya faɗa haka ne, haka ya faru. Na haɗa shi, na yi komai. Da aka fita na fashe da kuka, na ce, ya Ubangiji, ni mahaifiyarsa ce, na yarda da shi, Allah ka yarda da shi. Ta ce, to jim kaɗan kafin zuwan ku nan, ni dai na tabbatar da sautinsa na ji da kunne na yana cewa, ya umma, hadimtu ala rahimin rahma. Ta ce, ya mahaifiyata, na gabata ga Ubangiji mai tausayi mai rahama. Fawajadtuhu rabban ghayra ghadban, sai na samu Ubangiji bai yi fushi da ni ba. Wannan la'alla ya zama karama ce Ubangiji ya farar da ita ga wani bawansa don ya sa mutane su kyautata masa zato. In sun kyautata masa zato kuma, sai Allah ya cika masa da abin da aka kyautata masa zata. To fatan mu shine Ubangiji Allah ya cika wa malaman nan namu da kyakkyawar cikawa.
Amin.
Allah ya ci gaba da tabbatar da nagartarsu da zai barta a cikin zukatanmu, mu kyautata musu zato har bayan mutuwarsu.
Amin.
Mu ma kuma da muka biyo kan darbin su, muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya tsawaita rayuwarmu tare da su akan yi wa Allah da'a. Allah ya ci gaba da yi mana sutura, kuma ya gafarta mana abin da mutane ba su sani ba na kusakuranmu, ya sanya mana ikhlasi, kuma ya ci gaba da barin mu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuma ya yaye mana damuwa ta rayuwa. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Masha Allah, barakallah. Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale kenan. Sanannen malami da ya zo a National Assignment na Post na ƙasa, Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya, wanda ya zo nan shekara ta biyu kenan da gudanar da irin wannan aiki cikin azumi, cikin azumin watan Ramadana. A harabar Savannah Bank, titin Ahmadu Bello a birnin Sokoto, bayan sallar la'asar, da kuma goro da bawon bayan sallar isha. Da shan Allah albarkaci rayuwa. Mun ji farko yabo da jinjina abin da ya gana ma idonsa a wannan masallaci da ci gaban da aka samu da ɗakin karatu da yadda dai wuri ya inganta ya fa'idantu. Yabo da jinjina ga duk wanda Allah hannu ga wannan. Sannan girmamawa ga shi Malam Bello ya fi matsayinsa na malami, matsayinsa na uba, kamar yadda malam ya ce shi a gare shi bai iya shigowa Sokoto bai zo ya gaida malam ba. Babu hidda ran wata rana ma gayyatar ta zanta musamman. Malam Bello an mai masauki. Allah shi yarda mu. To yanzu kuma mun ji daga abin da ya gabatar, gajeruwar muhadara akan kyakkyawan ƙarshe. Cikawa na ƙarshe. Ko a karin magana an ce ba farkon lamari ba, Ƙarshensa.
ƙarshe.
Allah ya muna ƙarshe na kwana. Shi ne abin da malam ya kawo muna cikin wannan gajeren muhadara, kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan cika. Allah ya matar da mu akan wannan hanya.
Amin.
Za mu iya tuna ƴan uwa waɗanda ga suna akan wannan hanya, musamman shi Sheikh Abubakar Musulman ya isar da ta'aziyya, jaje da jinjina 6 ga watan Ramadana da Allah ya karɓi rayuwar Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Malam Haraba Ngoro Wurin da babu Sabana ya isar da ta'aziyya. Kun ga irin waɗannan malamai yau in kawai ya baya wanda an taso a da'awar sunna yau sun riga. Ya faɗi Sheikh Jafar Mahmud Adam, su Albani, su ɗan mai shiya, duk dai ga sunan an ƙare a sunna. Kun ga shi wannan muhadara da malam ya gabatar ta zo kan ƙa'ida. Mu da muka rage raye muna fata mu Allah ya sa mu ƙare akan wannan hanya, kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan cikawa, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yanzu za a yi haƙuri, zan ɗan gyara zama, tutar Najeriya za a yi. Kun san green, white, green. Don haka za mu ƙara kujera, Malam Bello ya ya zamo tsakiyar malam da alarama. Eh, Allah shiga ta malam.
Ko in ba malam ke wannan.
Alarama ya zama da kai ka ba.
To a ba malam wannan.
Malam Bello ya ba bismillah.
Matsar da wannan.
Eh, kai naka zauna tsakiya.
Amma wannan za ka mayar da Ai ita ce executive wannan.
Malam na can, kai kana tsakiya. Wani wanda malam zai zauna?
Eh, ya ce malam.
Gaskiya ne ita ya kamata.
Aka kalla ba damuwa.
To a bar ni ɗin in zauna a nan, tunda nan zai fi, nan akwai mic da sauransu.
Wai shi malam na so yana son.
A ba
da matsala ba. To, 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 ana rama. Dama ake kusa da malam ai. Na'am. To, ƴan uwa, bismillah. Dama na ce Allah mai aya ko da malam zai rarumo wasu.
A babu wata aya da za a karanta.
To, ƴan uwa, a yanzu za mu saurari jawabin Sheikh Malam Bello Yabo, wanda aka kama wannan ziyara. Allah shiga da
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya raya mu mun ga yau. Kuma Allah ya kaddare mu da karɓar baƙuncin ɗaya da cikin manyan malumanmu na sunna na Najeriya, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Shi ne ƙungiyar Izala ta ƙasa ta turo nan Sokoto domin ya zo ya gabatar da tafsiri cikin wannan wata. Bara ya yi kuma bana ma ya yi. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah shi yi jagora, kuma Allah ya daidaitar da harshensa da zuciyarsa da sauran gaɓoɓuwansa. Bara ma ya kawo mana ziyara. Alhamdulillah, bara da ya zo ya ga yadda masallaci yake. Kuma bana ya ga yadda irin transformation ɗin da an ka samu da ci gaba. Kaga masallaci ya canza salo. Kuma ga abubuwa na ci gaba da yadda an ka samu bayan masallaci, yanzu ga mu da katafaren laburare. Ya zo, duk da yake ba a kammala sa mai littattafai ba, amma dai an fara, muna fatar Allah shi hore a ida cika shi. Sannan ga masaukin baƙi. Ran da duk Allah ya ƙaddara mun ka gayyato shi, kaga ba sai an kai shi hotel ba. Da shi da duk wasu irin su yanzu ba mu tsoron mu karɓi baƙuncin malami.
Gaskiya.
Eh, in dai ba irin kila waɗanda sun kafi ƙarfin mu ba. Insha Allah ta'ala muna da wurin da za mu saukar da su. Kuma abin farin ciki, ga masaukin malami, ga labarari. Duk abin da yake so sai ya zo ya kar ka, kamar yadda nace kwanakin baya. Nace malami ko da bai shirya wa'azi ba, in ya zo, in ya shiga labarari awa 1, awa 2, sai ya shirya wa'azi ya zo ya yi. Eh, kaga wannan dai duka ci gaba ne da Allah ya kawo muna. Muna godiya ga Allah akan wannan falalar. Sannan kun ji irin ƙissoshin da malam ya karanto mana na magabata, irin ƙoƙarin da sun kai ma addini da irin yadda ƙarshen su ya zama. Wannan alƙawari ne na Ubangiji. In dai ka taimaka ma addini, to insha Allah ta'ala yana da wahala Allah ya lalata ƙarshenka. Tabaraka wa ta'ala yana cewa, "Wallazina jahadu fina."
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Na'am.
وإن الله لمع المحسنين.
Tabaraka wa ta'ala yana cewa, "Wallazina jahadu fina," waɗanda sun kai ƙoƙari, shine jihadi. Sun kai ƙoƙari saboda mu, ƙoƙari ga addini, sun ka taimaka ma addini ta kowane gefe. To Allah ya ce, "Lanahdiyannahum subulana," lalle haƙiƙa za mu shiryar da su ga hanyoyinmu na shirya. Kaga ashe kenan daga cikin hanyoyi na samun shiriya daga wurin Ubangiji, mujahada ga addini. Wanda duk ya tsaya tsayin daka gwargwadon abin da Allah ya bashi, in ilimi Allah ya bashi, in mulki Allah ya bashi, in dukiya Allah ya bashi, in mi, yayi ƙoƙari don ya ciyar da addinin musulunci gaba da wannan abu da Allah ya bashi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle za mu shirya da su ga hanyoyinmu na shirya. Ya ce, "Lanahdiyannahum subulana," ya ce, "Wa inna Allaha lama'al muhsinin," kuma lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Kenan waɗanda ke ƙoƙari saboda ciyar da addini gaba, waɗannan su ne masu kyautatawa, to Allah yana tare da su. Ma'ana Allah yana tare da su da taimakonsa, da agajinsa, da shiryarsa, da duk dai abubuwan da suke buƙata. Allah na tare, muna roƙon Allah ya zama tare da mu.
Amin.
Kamar yadda mallam ya ce, mutanen da kafin abubuwa su lalace, wato suna kimanta malumansu. Malumma suna da daraja.
Amma yau da abu ya lalace muna, yau ba wanda ya fi kowa nakasa kamar malamin addini. Malamin addini. Najeriya da me ake aiki? Ba constitution ba? Constitution ita ce doka ko wadda ake aiki da ita hukumance. To constitution ta ba kowa, duk wani ɗan ƙasa yana da dama ya bayyana ra'ayinsa, bai yi laifi ba. Haka kuma duk wani ɗan ƙasa yau, da na ƙwarai da mugu, kowa na da dama ya bayyana ra'ayinsa kuma ya kwana lafiya, amma ban da malami. Malami yana magana yanzu kana ganin 'yan iskan yara sun taso suna zaginsa, zagi. Zagi na fitar arziki. Zagi. Kamar shi ba ɗan ƙasa ba ne. Shi yasa kaga yanzu da yawan abubuwa malamai sun kama bakunansu gare su, saboda tsoron wannan zagi da cin mutunci. Sai da abin da yake dole, wannan ba zagi haka ba, ko kashe shi za ka yi, wannan wajibi ne ya faɗi abin da ya shafi addini. Amma dai duk abin da ba dole ba, da yawan malamai sun kama bakunansu. To kaga mun zo cikin wani lokaci, sai mu roƙi Allah ya shiryar da mu. Amma ga haƙiƙani ga addini ba masu daraja kamar malamai. To wannan kuma wulaƙanta malaman da ake yi shi ke nuna mana irin raunin da aga imanin mutane wannan zamani. Domin duk wanda addini yake da kima gare shi, su wane ne jagororin addini? Malamai. Shi za ga malami ya yi girma. Don haka wulaƙanta malamai shi ke nuna mana irin raunin imanin da aga mutane wannan zamani. Balle duk yanzu har na samu labarin yanzu an yi wata ƙungiya. Kun san aikin ƙungiyar? An yo ta ne domin cin mutunci da ta'annati ga malaman addini. Me dalilin da yasa ake son a wa malamai cin mutunci da ta'annati? Saboda an lura da irin tasirin da an gare su ga siyasa. Ga siyasa, yau ba a sauraren kowa mafi yawa 'yan siyasa ta zo kamar yadda ake sauraren malamai. To wannan abu yana wa 'yan iska ciwo. Don me malamai ke magana a saurare su? Don haka yanzu sun shirya ƙungiya. Me aikinsu? Duk wani malamin da adda bakin magana, wanda ake ganin maganar tana da tasiri, to yanzu an tara yaran a yi discrediting ɗi ne, sai a ɗauko malami. Ai mai, ai wannan munafuki ne, wannan ai makwaɗaici ne, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne. Iyaka aikin su kenan. To ba mu ba su hankuri ba, su ci gaba da yi. Wallahi, insha Allah ta'ala, komai ba su yi wa malamai. Tabaraka wa ta'ala yana can cikin wata aya ce, "Lan yadurrukum illa adha."
لن يضروكم إلا أذى.
Na'am.
وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Tabaraka wa ta'ala yake cewa, "Lan yadurrukum," su maƙiyan nan naku ba su iya cutar da ku da komai illa adha, sai cuta ta baki. Zagi kawai da ƙazafi, iyaka, that is the extent they can go. Iyaka abin da suka iya yi kenan. Zagi da ƙazafi da cin mutunci. Shi ɗaya suka iya yi. Shi ne ma'anar lan yadurrukum illa adha. Ba su iya cutar da ku da komai sai cuta ta baki. Wa in yuqatilukum, in har sun yi izgilin fitowa yaƙin ku, yuwallukum al-adbar, za su juya muku baya, ma'ana za su gudu. Ba su iya haɗuwa da ku a yi gaba da gaba. To duk wanda bai iya gaba da gaba, sai dai ya laɓa, ya yi zagi ko ya yi ƙazafi ko ya yi ƙarya. To dan me za ka ce mai illa ƙyale shi ya ci gaba da yi? Ƙarya kwana nawa? Ai iyaka ƙarya kwana 3. In an ka faɗi yau, a maimaita gobe, a maimaita banda gobe, shikenan. Da bakin nan ta tashi da aiki.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Na'am.
ولكم الويل مما تصفون.
To kun ji wa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, bal, ko alama, naqdhifu bil haqqi alal batil. Muna jefa gaskiya akan ƙarya, fayadmaghuhu, sai ta darkake ta, gaskiya ta darkake ƙarya. Sadda duk an kai muƙawama tsakanin ƙarya da gaskiya, to Allah Tabaraka wa ta'ala wa yake taimako? Gaskiya. Don haka sai mu jefa gaskiya akan ƙarya, sai gaskiyar nan ta darkake ƙarya. Fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq, sai ga ta lalace, ƙaryar ta lalace, ta tafi. Walakumul wailu, bone ya tabbata gare ku, mimma tasifun, daga abin da kuke siffantawa. Don kaga wannan ya nuna ashe Sadda duk faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya ba wani sabon al'amari ba ne. Dama tun farkon duniya haka abin yake. Amma ba a taɓa wani lokaci da ƙarya ta rinjaye gaskiya ba. Kullum an ka haƙa, to gaskiya ita Allah Tabaraka wa Ta'ala yake rinjayewa akan ƙarya. Don haka waɗannan waɗanda sun ka tashi ga cin mutuncin malamai da yi musu ƙazafi da ɓata musu suna da yi musu jafa'i, wallahi mu dai ban ba su hankuri ba, su ci gaba da yi. Amma za su gaji su daina. Kuma insha Allah ta'ala maganganunsu komi ba su cuta mallamai da su. Mallamai na nan an yi earmarking da malam wane, da malam wane, da malam wane, da ma duk wani malami dai da kun san yana da wata fuska, yana faɗin magana mutane su saurara. To yanzu an yi earmarking ɗinsa. Musamman Allah ya sa ya motsa ya faɗi wata magana, za a biyo cikin maganar nan da abin da ya yi da abin da bai yi ba duka a aza mishi. Sun ɗauka Allah Tabaraka wa Ta'ala shine mataimakin malamai. In Allah so, Allah zai kare malamai daga sharrin masu sharri.
Insha Allah.
Don haka masu mugunyar fata ga malamai, to in Allah ya so mugunyar fatan nan gare su za ta bi. Ga masallaci nan, bara irin wannan lokaci kowa ya san yadda masallacin nan yake. Bana ga yadda Allah ya mai da shi. Don Allah, in dai addini aka yi, addini ya samu ci gaba ko bai samu ci gaba ba? Tsakani da Allah. Yanzu gyara masallacin nan Bello Yabo ɗaya an kawa ko al'umma an kawa? Al'umma an kawa. Bello Yabo ba shi ɗaya ke sallah cikin masallacin nan ba. Sannan yau a ce Bello Yabo ya kare, banda ko ɗari, tsiya ta yi mini yawa. Duk yadda ni tsiya ina sa masallacin nan kasuwa. Saboda me? Saboda ba nawa ba ne. Ashe wanda ya zo ya gyara masallaci, sannan kuma Allah ya ba mu shugabanni waɗanda babban abin da sun ka samu gaba shine gyaran masallatai da makarantun na islamiyya da taimaka ma malamai. Don Allah, wannan abin alfahari ne gare mu ko abin baƙin ciki? To don me muke wannan alfahari? Ai Bello Yabo ya lalace, yawan tare da azzalumai yake, yabon azzalumai yake. A'a. Yanzu don Allah, mutumin da ya zo ya gyara mana masallacin mai sai haka, yanzu yabo ya cancanta gare mu ko zagi? Kuma na yi yabo an ce na yi laifi, na lalace. Akwai ma wani ya turo, mutum abokina ne fa, ya turo min text. Malamai sun lalace sun koma 'yan kwangila. 'Yan kwangila. Me yake nufi? Na lalace. Tunda masallacin nan kuma da an ka tashi gyarawa ni an ka ba, an ka ce je in gyara to my satisfaction. Kuna ganin da kwangila an ka bai, ɗan kwangila na tsaya aiki haka? Sai tsaya ya. Saboda an yi wannan ne saboda mutuntawa. To mutuntawar da an kai ita ɓata ma wasu rai. To ya za su yi? Ya za su yi? Hasada me take canzawa? Ba ta iya canza komai, illa ka ɓata lokacinka kawai. Tun sanda an ka fara ake surutu, ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Suna nan suna surutu, muna aiki, har ga aikin ya kammala. To ni tambaya ta, me amfanin surutun da sun kai? Tun da surutun bai tsaida da aikin ba. Kaga sun ɓata lokacin su kawai. Ga aikin ya tafi, kuma ba abin da zaka iyawa. To shine sai ya turo mai, abokina ne. Malamai sun lalace sun koma 'yan kwangila. Sai ni ba shi amsa, ni ce zagin malamai ba inda zai kai ka. Sai ce, eh, malamai na Allah ba waɗanda sun ka saki gaskiya saboda abin duniya ba.
Subhanallah.
Abokina ne. Yanzu abu tarin kenan. Akwai wasu sun fi shekara 20 sun kace suna biye da wa'azuzzukan Bello Yabo. Ni ko ni ce ba wai ƙananan mutane irinsu ba. Wallahi ban san mahalukin da zai biya ta shekara 20 ya ce bai amfana da wani abu ba. To sun ce sun fi shekara 20, ai su tare da Bello Yabo suke. To yanzu akan gyaran masallacin nan sai an ka zo an ka yi bara'a, sun barranta da Bello Yabo, ba su tare da Bello Yabo don Bello Yabo ya lalace tunda ya gyara masallaci. Abu ta bakin wani baba da shi ka ce abu zabban mamaki.
Wallahi.
Gyaran masallaci shine lalaci. Eh? To haka dai abubuwa, wasu sun ka rubuta, ai Bello Yabo yayi mugun ƙarshe.
Tun kana raye?
Sun rubuta, to daɗa. Nan za ka gano jahilai ne, ba su san meye mugun ƙarshe ba.
Wanda an raye ana cewa ya yi mugun ƙarshe, ai sai ka ƙare an ga abin da ka ƙare a kansa, to na aka yi ma hukuncin ka yi mugun ƙarshe. Duk abin da ka yi, ga hadisin da Malam ya karanta cikin abin da ya karanta yanzu. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati, ko hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhuluha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayanku zai ci gaba da aiki irin aikin 'yan aljanna, ya rayu mutumin kirki, yana ayyuka na addini. To amma an samu matsala, ashe ayyukan nan na addini foto ne kawai, can ga Lauhul Mahfuzu. Ba Annabi ya faɗa mana tun mutum yana cikin cikin mahaifiyarsa wata 4 an rubuta abubuwa guda huɗu ba, daga cikinsu shaqiyyun aw sa'idun. To ashe can ga Lauhul Mahfuzu an rubuta ɗan wuta ne, kuma gashi ya kashe rayuwarsa yana aiki irin na 'yan aljanna. Maganar Allah na tashi? Ba ta tashi. To shine sai Annabi ya ce zai ci gaba da ayyuka irin ayyukan 'yan aljanna, ayyukan alkhairi kenan, ayyuka na addini, har sai ya zan babu komi tsakani ne da aljannan nan illa zira'un, face zira'i guda kenan, ɗan abu kaɗan ya rage in ya mutu akan wannan aiki ya shiga aljanna. Annabi ya ce fa yasbiqu alaihi alkitab, sai rubutun can da an kai ga Lauhul Mahfuz cewa ɗan wuta ne, shaqiyi ne, ba ɗan aljanna ba ne, sai ya gabata gare shi. Shikenan ƙarshen rayuwarsa bai san rayuwar ta zo ƙarshe ba, sababiyar wancan alƙawari na Allah ya cika, sai ɗai ya juya, ya U-turn, ya lalata, ya ridda, sai ya bar ayyukan alkhairi. Ƙarshen rayuwarsa ya ridda kenan, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Yanzu da ya ridda yana da sauran kwanuka, in ya dawo addini na kuma karɓarsa ko bai karɓarsa? Ashe shi ya nuna ƙarshen rayuwar gaba ɗai, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai ya aiki irin aikin 'yan wuta, fa yadkhuluha, sai ya shige ta. Kaga shine ake cewa ƙarshen rayuwa ake la'akari da shi ba farko ba. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Muna tare? Na dalla. Sai Annabi ya ce kuma da yawa mutum ke aiki irin aikin 'yan wuta, ya zauna ya kashe rayuwarsa bai da aiki illa ta'asa, saɓon Allah. Ashe kuma can ga Lauhul Mahfuz ga sunansa an rubuta ɗan aljanna ne, amma ya kashe rayuwarsa gaba ɗaya aiki na baɗala, na fasadi. To sai ya zan babu komi tsakaninsa da shiga wutan nan illa gwargwadon zira'i, abu ɗan kaɗan. Da ya mutu cikin wannan hali na ɓarna, tabbas wuta ya yi. Alƙawarin Allah na tashi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yasbiqu alaihi alkitab, sai rubutun can da Allah ya ga Lauhul Mahfuz ga sunanai cewa ɗan aljanna ne, sai ya gabata gare shi. Shikenan ƙarshen rayuwar sai ya U-turn shi ma, sai ɗaya a ga ya shirya. Yana shirya sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna tare? Ƙaddara ko da ya shirya yanzu ya dawo yana da sauran kwanuka, kahin ya mutu kuma sai ya sake juyawa, dawo wanda ya shekaran ta yi amfani? Ashe wannan na nuna duk nassoshin da sun ka zo game da ƙarshen rayuwa ana nufin ƙarshe na ƙarshe. Hadisai da yawa sun yi bayanin wannan. Mun karanto nan tare da ku labarin wani mutum wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kashe rayuwarsa, bai da aiki illa ta'addanci, dan ta'adda ne. Cikin aikin ta'addancin nan ya kashe mutum 99, ɗari ba ɗaya. Kun tuna hadisin? Ya kashe mutum 100 ba ɗaya. Ku dibi girman kashin mutum guda. Innahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka annama qatala an-nasa jami'a. Wanda ya kashe mutum guda kenan. To shi ya kashe mutum 99, ɗari ba ɗaya. Ran nan ashe kuma can ga suna nai ashe ɗan aljanna ne. Duk wannan ta'addancin da yake yi ɗan aljanna ne, an rubuta can ga Lauhul Mahfuz ɗan aljanna ne. Ƙarshen rayuwarsa sai Allah ya ɗauko shari'a ya sa, ba wani mallami da ya mai wa'azi. Dama shari'a ba sai ga hannun Allah take ba, ga hannun malamai take ba. Sai Allah ya ɗauko shari'a ya sa mai, sai ya nuna mai cewa wannan ta'addancin da yake baya da kyau. Sai ya ce a nuna mishi ina malami yake, ya zo ya tambaya, shi yana son ya tuba. Yanzu wannan ɓanna da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, in ya tuba Allah zai karɓi tubarsa? To akwai irin malaman nan malum malum waɗanda ga haƙiƙani suna da sura ta malamai, amma ga haƙiƙani ba malamai ba ne.
Ba san shari'a ba. Sai an ka nuna mai ai akwai malam wani wuri kaza. Sai ya zo ya iska mishi, "Akramakallahu, na zo da fatawa." Ya ce, "To me ya tambayar ka?" Ya ce, "Na kashe rayuwata akan sabon Allah. Duk rayuwata gaba ɗaya ta'addanci nake yi. Cikin ta'addancin nan kun bancin abubuwa na sabo, kisa ɗaya na kashe rai 99. Ina son in tuba, in na tuba Allah na karɓar tuba ta?" Ya ce, "Baka ji abin da Allah ya ce game da wanda ya kashe mutum guda ba? Wanda ya kashe mutum guda laifinsa kamar wanda ya kashe mutanen duniya. Ina tuba take gare ka, kai da kashe mutum 99?" "Ba ni da tuba." Ya ce, "Baka da tuba." Sai ya cika 100 da shi. Ya cika 100 da shi, ƙwarai kuwa. Allah ya gafarta mu wani malamin mu kuma babanmu, Sheikh Abubakar Imam Ikara. Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Yace Hausawa sun ce ƙaramin sani ƙuƙumi. Sai ya kawo wannan hadisi ya ce to ƙaramin sani yakan zama ajali. Kaga shi yanzu wannan malum malum, don ba za mu kira shi malami ba. Kaga ƙaramin sani ƙuƙumi ya zama mishi ko ajali? Ajali. Ƙaramin sani ya zama mishi ajali. Bai sani ba. Ya cika 100 da shi. Don haka yanzu laifin ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Da 99 ne, yanzu ya kashe, yanzu mutum 100 ya kashe. Ƙarshe dai don kusan shari'a ce da wurin Ubangiji wanda ya saka mai cikin zuciya. Ya kamata ya ban magana aiko, sai ya ci gaba da tambaya. Don Allah a daidaitar da shi zuwa ga wani malami. Shi dai yana son wannan aiki ya ishe shi. Sai an ka daidaitar da shi akan wani malami na sunna wanda ya san shari'a. "Akramakallahu, na kashe rayuwata ga ta'addanci. Cikin ta'addancin nan na kashe mutum 100. To ina son in tuba, in na tuba Allah zai karɓi tubata?" Malami ya ce, wa zai sha makance tsakanin bawa da ubangijinsa? Ka tuba, Allah zai karɓi tubarka. Ya ce, "To Allah ka shaida da yau duk abin da nake na ta'addanci na bari." Ashe ƙarshen rayuwa ne. Sai ya ce, to malamin nan ya ce, "To zan baka shawara. Domin da yawa mutum ke tuba ko yake son ya tuba, amma miyagun abokanai waɗanda an kai shekaru ana ɓarna tare da su, ko da ya tuba sai su tayar mishi da tuba. To wannan gari da kai ta'addanci, dama an sanar ma da ta'addanci, kuma abokan ta'addancin ka duk suna nan, yana da wahala su bar tubarka ta tsaya. In kana son tubarka ta tsaya, ina baka shawara ka bar wannan gari ka koma gari kaza, akwai mutanen kirki, ka tafi can ka ci gaba da bautar Allah tare da su." Yace, "Na karɓi wannan shawara ta ka." Ya game nashi da nashi. Ashe bai sani ƙarshe ne ya zo. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kama hanya ya tai wancan garin, bisa hanya bai kai garin ba sai mala'ikin mutuwa ya zo. Mala'ikin mutuwa kullum in ya zo karɓar rayuwa yakan zo da mala'iku. In rayuwar mutumin kirki ce sai ya zo da mala'ikun rahama. Da ya karɓi rayuwa ga bawa, sai su mala'ikun nan su karɓa a tafi da ita illiyin. In mutumin banza ne, da mala'ikin mutuwa ya karɓi rayuwa, zai zo da mala'iku na azaba, sai su karɓa a tai da ita sijjin. To shine ga wannan sai da mala'ikun rahama da mala'ikun azaba sun yo mala'ikan mutuwa rakiya. Ko waɗanne suna ganin namu ne. Su mala'ikun azaba suna ganin ga rayuwar da yi, mun yadda ya tuba, amma bai taɓa sallah ko raka'a guda ba ga Allah bayan tuba su, don haka wannan namu ne. Su ko mala'ikun rahama suna ganin a tun da ya tuba, ai yanzu file ɗina is fresh. Komi al-islamu yajubbu ma qablahu. Don haka yanzu ya koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, don haka ba maganar wani laifi gare shi, don haka mu ya kamata mu karɓa. To shine kan hanya sai ajali ne ya cika. Kaga yanzu shi bai da wani dogon zango, ajalinsa ya yi. Bayan ya tuba kuma ya tasamma garin can don ya zo ya ci gaba da bautar Allah. Bai kai garin ba ya bauta ma Allah, mala'ikin mutuwa ya riske shi, sai ya karɓi rayuwar. Mala'ikun rahama sun ka ce a ba mu, mala'ikun azaba sun ka ce a ba mu, sai abu ya zama gardama. Na wane ne? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika don ya zo ya yi hukunci tsakanin waɗannan mala'ikun. Sai wannan mala'ikin ya zo ya ce a auna garin da ya baro mugun gari inda yake ta'addanci, da inda ya tasamma, da nan da Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai a gani zuwa ga wane gari ya fi zama kusa, ga kowane gari ya fi kusa, to sai a jingina shi ga mutanen garin nan. In ya fi kusa ga garin da ya baro mugun gari, sai a sa shi cikin miyagun mutane, mala'ikun azaba su karɓi rayuwarsa.
In kuma ya fi kusa ga garin da ya tasamma garin mutanen kirki inda ya nufaci ya je ya bauta ma Allah, to sai a sahi cikin mutanen kirki, mala'ikun rahama su kare. Sai an ka auna. Ko da an ka auna sai an ka ga ya fi kusa da kamu guda, ɗani guda haka, ya fi kusa ga garin can na kirki da ya tasamma. Sai mala'ikun rahama sun karɓe shi. Ashe kenan mugun ƙarshe ya tabbata ne ga wanda an ka ga ƙarshen nashi. Yau sama da wata 2 sun kai min fata ai Bello Yabo yayi mugun ƙarshe. Sama da wata 2 ko ma wata 3. Ina tsammanin wajajen September ne ko? Wanda yaushe ne ban iya tunowa. Sama da wata 3 yanzu an ka ce Bello Yabo yayi mugun ƙarshe. To gani har yanzu ina nan raye. Da bakin sanda su waɗannan yaran munafukan Allah ‘yan hasada sun kace Bello Yabo yayi mugun ƙarshe zuwa yau, sallah tsakanin ta farilla da ta nafila guda nawa ne? Ina da ladarsa ko ba ni da? Babbar magana ma gashi yau har azumin watan Ramalana yau 20 da nawa? 24. Duk rashin lafiyoyin da kai Allah ya bani lafiya, har yanzu ban sha ko guda ba.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
To an ce Bello Yabo yayi mugun ƙarshe, yanzu azumin nan na Ramalana da ni an rubuta min lada ce ko an hana min tunda na yi mugun ƙarshe? Da bakin lokacin da sun kai min fatan mugun ƙarshe zuwa yau, tsakanin tasbihi da tahmidi da hailala da istighfari da karatun Qur'ani guda nawa ne yi? Ko National Bureau of Statistics ba ta iya ƙidaya ayyukan da ni na addini. To yanzu waɗannan abubuwa su ne alama na mugun ƙarshe? To ina maganar mugun ƙarshe? Kaga shi ya nuna jahilai ne, kuma jahilai na kashi da gatari. Jahilai ne. Sannan abin da adda ban mamaki, kowane mutum duniya har annabawa Allah ya faɗi, ya ce, ya Allah ke cewa, ya ce, "Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin."
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Na'am. Na'am.
ولو شاء ربك ما فعلوه.
Na'am.
فذرهم وما يفترون.
Wannan Suratul An'am, akwai irin cikin Suratul Furqan, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين.
Wa kafa bi rabbika hadiyan.
وكفى بربك هاديا ونصيرا.
To kaga magana ta ƙare. Ba wai su Bello Yabo ba, har masu gidajen su Bello Yabo. Annabawan Allah ba su rayu ba sai tare da maƙiya. Shine tabaraka wa ta'ala cikin Suratul An'am yake cewa, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin, kamar hakan ga, kamar yadda mun ka sanya Suratul An'am, kaga ai makiya ce ko? Madalla. Kaga lokacin nan ana gwabzawa tsakanin manzo Allah da kafiran Makka, sun ɗauki duniya sun azame shi. Shine Allah ce kakka damu da wannan ƙiyaya tasu. Wa kadhalika, kamar hakan ga, kama ja'alna ha'ula'i a'da'an laka, kamar yadda mun ka sanya waɗannan kafiran banza, kafiran Makka maƙiyanka, ja'alna li kulli nabiyyin, haka nan mun ka sanya ma kowane annabi aduwan, mun sanya mai maƙiya. Min almujrimin, da cikin mabannata ko kuma shayatin al-ins wa shedannun mutane da shedannun aljannu. Su wane ne ke kiyayya da annabawa da sauran mutanen kirki? Shedannu, shayadinu, kamar yadda Allah ya kira su nan. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni. Me suke yi? Allah ya ce yuhi ba'dhum ila ba'din, sashen su suna yin wahayin zukhrufal qawli, qawatacciyar magana, gururan, akan rudi. Ku zo ku ce mai kaza, ai ya lalace, kwangila an ka bashi, ai biliyan guda an ka bashi, ai yayi mugun ƙarfi. Waɗannan maganganun shedannu ne ke wa shedannu ƴan uwansu wahayi, ku zo ku ce mai kaza. Muna tare? Yace yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Sai Allah ya ce kakka damu, walau sha'a rabbuka, da ubangijinka ya so, ma fa'alu, da ba su aikata ba. Duk wannan shegantakar da suke yi cikin mashi'a ta ubangiji.
Inda Allah ya so sai ya sa ma kahiri ciwon ciki, yana ce yana mirɗe mai magana cewa annabi yayi kaza. To amma cikin mashi'a ta Ubangiji ya ƙyale shi ya zo ya shedancin. Shine ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum, ka ba su kawai wa ma yaftarun, abin suke kirkirawa na ƙarya. Ashe kenan duk maganganun da suke ƙarya ce, ita batun su da ƙaryar da suke yi. Furqan Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin, kamar hakan ga mun ka sanya ma kowane annabi shayatin al-insi aduwan, mun ka sanya mai maƙiya min al-mujrimin, da cikin mabannata.
aduwan min al-mujrimin,
Kaga can suratul An'am Allah ya kira su shayadinu, nan suratul Furqan Allah ya kira su mujrimuna. Kaga ashe kenan wannan ishara ce, duk wanda kaga yana miyagun maganganu ga wani mutumin Allah, to wannan shaidani ne kuma mabannaci ne. Mutumin kirki ba zai yi mugunya magana ga mutumin kirki dan uwansa ba. Muna tare? Madalla. To sai ya ce wa kafa bi rabbika hadiyan, kar ka damu, Ubangijinka ya ishi mai shiryarwa, wa nasira, kuma mataimaki. Kakka damu da maganganun da suke, kakka damu kai annabi. Ya ce wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira, ko haka take Allah ramma? Madalla. Ubangijinka ya isa mai shiryarwa kuma mataimaki, shi zai shiryar da ku kuma shi zai taimaka muku akan abokan. Don haka ba wai mu ba, annabawa ma haka sun karayu tare da mu, ba wani mutum wanda bai da maki. Ran da duk kuma kawwaye gari baka da maki, to ta zuwa kuka, ka lalace, ka lalace. Wani rigan nan da ka sawo ya isa ya kiya da kai akan ta, saboda shi bai da irinta, kuma bai san hanyar da zai bi ya samu irinta ba. Don haka akan ta sai azama kiyayya. Kaga barawo, jit rigar da ya sa, barawo azzalimi. Ya ce in ka ce ina yayi sata kun bai faɗi, amma kuma ya ce barawo. Menene? Hasada ce kawai. Don haka wannan ƙiyayyar jama'a kar ku damu da ita, maƙiya komi ba su iya yi. Shi a fassarar maganar Allah can da ya ce lan yadurrukum illa adha, ba su iya cuta muku da komi illa cuta ta baki. In bancinta babu abin da za su iya yi. Gani nan bari nan dukiyar uban wani. Komi ba su iya yi illa kuma ko ɓaci ɓacin yana da wahala mai zuwa gaban ku ya ɓacin, sai dai in ka wuce ko a yi rubutu ga social media, kila ma ya ɓoye sunansa ko dai wani abu. Shikenan, ai sun yi kaza, ai mallamin nan ba da Allah ba ne, ai kaza kaza ne. To yanzu dai an ci Bello ya yi ƙarshe, mugun ƙarshe. Kuma yanzu ga ni da ayyukan alkhairi wadda bakin maganan nan zuwa yau kowa bai iya kidanye su.
Allah albarkaci rayuwa.
To wannan alamar mugun ƙarshe ne. Don haka ya kamata ku san aikin da kuke yi. Mu abin da mun ka gyara masallaci. Wane ne silar gyaran wannan masallaci? Shine gwamnan jihar Sokoto. Wallahi, wallahi da ina iyakan musiba da yana duniya mutuwa, ko da ina da rayuwa 100, a fitar da 99 guda ta rage. Wallahi gudan nan matuƙa ina motsi, ta bakin Abu Hurairah radiyallahu anhu, matuƙa ina motsi, to da duk ni kalli masallacin na sai na ce Allah shi wa Ahmadu albarka. Duk abin zaka cewa kuma wannan ya rage naka. In kana da zuciya zo da baki na in ba faɗi. In uwarka ta haifi wanda ka iya bakin Bello ya
Ana azumi.
To ai ba wani abin mugu ne.
Ana azumi.
In uwa ta ta haifi ɗa namiji, to ya zo ya rufe baki don ya nuna ya haihu ga uwa ta. Shi ne ai wannan bai taɓa azumi na insha Allah.
Allah shiga ta mala. Lokaci mala.
Ka gani. To yanzu abin da ake so ya ku musulmi, wai an maishe mu mahaukata, marasa hankali, waɗanda ba su san ciwon kansu ba. Mutum ne ya zo ya yi mu, don Allah wannan aikin alkhairi ne ko sharri? Daga duniyar mu, daga addinin mu, wannan ci gaba ne ko ci baya ne? Ce to wai wanda ya kawo mana wannan ci gaba wurin ibadar mu. Yau Bello Yabo yana da wani abu da yake alfahari da shi kamar masallacin nan. Nan ne gidana, nan ne ofishina. To duk wanda ya zo ya gyara ma gidanka da ofishinka, don Allah zagi ya cancanta ko yabo? To abin da ake so, bayan Amadu ya gama yi mana wannan aiki, kuma in zo in aza wa'azi nan masallacin ga da Amadu ya gyara, Allah shi ɗebe ma Amadu, Allah shi kaza, Allah. In ni haka nan na yi daidai, madalla. Amma ba hana ma kowa ba, yana yiwuwa kai Amadu ya saba ma abin da zai sa ka zage shi, ban ruhe ma baki ba, tai ka zagai. Amma ni dai ban yi mai abin da zan zage, kuma ba zan zage shi ba yanzu kam.
Yanzu kan ba zan zage shi ba.
Allah shiga ta malam. Allah shiga ta. Akwai ajiya kenan.
Ya canja hanya.
Akwai ajiya.
Ya canja hanya.
Yanzu bai cancanci zagi gare mu ba. To, dukkan ku in kuna in ya canza. In ya canza wannan kuma shikenan. Shi ba Bello Yabo dama misu dama hawainiya ce. Rikidewa ta kai. Amma babu fatan ya canza. Kullum muna mai addu'a, waɗannan ayyukan alkhairin da ya ɗauko, Allah ka bashi iko ya ci gaba da yi. Mu fatan mu da mu ba mu mai fatan ya lalace. Kamar yadda wasu almajiranmu ko muke ke muna fatan mu mu lalace. Duk waɗannan abin da ake so ka lalace, da ƙarfi za a ɗungula ka ga lalacin. Ba shari'a. Yanzu Bello Yabo, na faɗi, shekara ta 41 yanzu ina wanga aiki. Dare da na farin ciki da na baƙin ciki ba wanda ban gani ba akan wannan aiki. Eh? Yanzu kuskure guda akan, in ma kuskure ne, akan kuskure guda duk Allah zai ɓata aikin shekara 41.
In kuskure.
Wahala ta shekara 41 akan kuskure guda, wanda kuma kuskuren nan komi ƙiyayya ka baka cewa kafirci ne ko shirka, su ke ɓata aiki. Ban yi wani abu da Allah zai ɓata mai aiki. Yanzu duk shikenan kuskuren ga guda, kaddara kuskure ne. To akan kuskure guda aiki na shekara 41 duk Allah ya lalata shi. Kai, munafikin Allah, kama kanka kaji.
Allah shiga ta malam. Allah gata malam.
To Allah ya shiryar da mu. Muna godiya ga Malam Abubakar Abdulsalam da tawagarsa da Allah ramma, Allah ya saka musu da alkhairi. Mun canye musu lokaci. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ziyara Annabi ya faɗi, duk wanda ya ziyarci ɗan uwansa babu wani dalili illa sai don saboda soyayya ta don Allah, to Allah ya yi mai tanadin gida cikin aljanna. Muna roƙon Allah ya cika ma Malam Abubakar da 'yan tawagarsa wannan alƙawarin. Allah ya saka musu da gidan aljanna akan wannan ziyara. Allah shi ƙara musu ilimi da basira da hazaƙa da kwarjini da ikhlasi ga al'amuransu. Ayyukan da suke aikatawa na addini, na farilla da nafila, Allah ya karɓa musu kuma ya sa su zan sababiyar tsira gare su. Da mu da su, kamar yadda mun ka haɗu nan, Allah ka haɗa mu cikin gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To, Allah ramma, to, madalla.
Allahu akbar. Jama'a, wato su wa'annan masu soke-soke. Zan gaya muku wata magana, sun ci sa'a. Kun san sa'ad da suka ci? Kun san sanda shugaba na ƙasa Sheikh Abdullahi Bala Lau ya zo nan? Da ya koro wa'azi, ya koro zai zo ga Malam Bello. Malam Bello ya zo, wani bi a riƙa slow down. Wani bi a riƙa low batur.
Gaskiya.
To sa'ad da suka ci kenan.
Sun ci sa'a na tsufa. Na ɗan rage. Inda wuri na ai ba irin waɗanda maganganu ne ba.
Masha Allah, barakallah. ‘Yan uwa, ita gaskiya gaskiya ce. Kuma duk wanda ya abu, ka yi masa adalci. Kada wani abu, to ba a malamin kenan ce Allah ran ya abin ga, amma a tsaya nan.
To.
Don haka ya ku ‘yan uwa, kun ga abin da na faɗa cewa ziyarar da muka kawo bara ba irin ta bana ba ce. Bara muna cikin falo tare da malam. Kuma jawabai ne aka gabatar na sada zumunta. Yanzu ga ma har mun fa'idantu da wannan gajeruwar kasida ko muhadara da Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya gabatar, kyakkyawan ƙarshe. Wajen kuma bayanin shi Malam Yabo, Malam Bello Yabo, marhabin da maraba ga wannan ziyara da falala irin wannan ziyara.
Don Allah kahin Allah ran mai rai Malam Hussein, na mance. Daga cikin falala Ahmadu wanda ya yi mu gare mu, banda waɗanda ya wa sauran mutane, kuma ya yi ko'ina. Tirela guda ya aiko mana ta shinkafa, ya ce a raba mu bayan Allah. Tirela guda, buhu nawa kenan? Buhu 600 na shinkafa, wallahi tallahi su ya aiko nan ne yanga. Tsakaninku da Allah, an raba ko ba a raba ba? To kun daɗe ba ku ɓace shi ba. To kun daɗe ba ku ɓace shi ba.
To masha Allah.
To, don haka muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma irin waɗannan yayi wuri ya riga sunan ba a ma iya ƙidanyewa. Ba iya ƙidanyewa. Don haka mu fatan mu gare su, ba mu ce ma'asumai ba ne, annabawa ɗai an ma'asumai da mala'iku. Ko malamai irin su Malam Abubakar Abdulsalam da an malamai ba ma'asumai ba ne, balle Ahmadu da ɗan siyasa. Ba mu ce bai da kuskure ba. Fatan mu duk inda kuskure ne yake, Allah shi ba shi iko ya gyara kuma ya gafarta mai. Mu fatan mu kenan. Ba Allah ya kama shi da kuskuren ko ya dunguza shi ya ci gaba da kuskuren ba.
Duk inda kuskure yake, da shi da sauran shugabanni na musulmi, Allah ka ba su iko su gyara kuma ka yafe musu kuskuren, domin a gudu tare a tsira tare.
To, masha Allah, barakallah. A yanzu Allah ramu zai karanta mana rabbana rabbana da suka sawaka rufe wannan ziyara insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sa mizanin hasanati.
Amin, amin.
Malam da suka gabatar mana da lecture, Allah Ubangiji ya karɓa musu, ya sa musu mizanin hasanati.
Amin.
Allah ya ƙara ma rayuwar malam tsawo, ya ƙara mata albarka. Allah ya ƙara ba malam ikon faɗin gaskiya komai ɗacinta.
Amin.
Allah Ubangiji Malam Abdulsalam Baban Gwale ya maishe shi gida lahiya.
Amin.
Abubuwan da ya na alkhairi garin Sokoto, Allah Ubangiji ya karɓa.
Amin.
Inda niyya ta kasa, mun roƙe ka Allah Ubangiji ka duba ka karɓa mai haka nan.
Amin.
Allah ka ƙara ma rayuwar Malam Abdulsalam Baban Gwale tsawo, ka ƙara mata albarka.
Amin.
Allah ka biya mai dukkanin buƙatoci.
Amin.
Duk wanda yake nan, Allah ka san abin da ya halarto na buƙata, Allah Ubangiji ka biya mai.
Amin.
Allah ka san buƙatocin mu mu duka kuma kana iya biyan su, Allah ka biya mana.
Amin.
Allah ka biya mu dukkanin buƙatocin mu.
Amin, amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما.
Amin.
وتفرقنا بعده تفرقا معصوما.
Amin.
وألا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما.
Amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا.
Amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان.
Amin.
اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان.
Amin.
اللهم اجعلنا من عتقائك من النار.
Amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Amin. Masha Allah. Jazakumullahu khairan.